Manzon Allah ba. Ita ma mahaifiyar ta ce wallahi ban san abin da zan gaya ma manzon Allah ba. To Aisha sai ta ce to shikenan, annasu qalu shay'an, ta ce to ni abin da zan cewa mutane dai sun faɗi magana kirkirarra sun ɗora mini, kuma na ga alama wastaqarra fi qulubikum, maganan nan ta samu mazauni a cikin zuciyoyinku ku duka, na ga alama haka nan. Ta ce to kuma amma fa wa ana a'lamu anni bari'atun, ni kuma na sani ni kubutatta ta ban yi wannan abu da aka yi mini zargi ba. Ta ce amma dai wa in qultu lakum inni bari'atun la tusaddiquni, in na gaya muku cewa ni ban yi ba, ba za ku gaskanta ni ba, saboda maganan nan ta samu gindin zama a zuciyoyinku. Amma kuma ku sani wa ana la aqbalu anni fa'altu shay'an ma fa'altuhu, kuma ni ma ba fa zan amince in ɗauki nauyin abin da ban yi ba, wai in ce na yi don a zauna lahiya, in yi istighfari in tuba a zauna lahiya, wannan kan ba zai yi ba. Sai dai abin da ni fahimta, izan sha'ani huwa sha'ani Yaqub faqat abi Yusuf, tace sha'ani na da ku yadda ni fahimta ya zama kamar sha'anin baban annabi Yusufu, annabi Yaqubu, tsakanin shi da 'ya'yan shi nan, abin da sun kai da abin da sun kai da ƙarshe ya gaya musu cewa fa sabrun jamilun wallahu musta'an. Dan haka ni ma abin da zan gaya muku, zan yi haƙuri kuma kyakkyawan haƙuri, kuma na san Allah shine mai taimako kuma zai taimake ni. Tana gaya musu haka ko waltaja'at wa raja'at ila buka'iha, sai ta sake ta yi kwancinta ta koma kukanta, ta juya gefe bangon ɗaki tana ta kuka. Sai da Aisha ta ce ko da na yi haka ko wa ana atayaqanu anna Allah sayubri'uni li'anni atayaqanu al-bara'a, tace kuma ina da yaƙini cikin zuciyata cewa Allah zai kuɓutar da ni, saboda ina da yaƙini ni kubutatta ta ba aikata wani abu ba. Tace amma duk da haka fa ban yi zaton Allah shi sabko wahayi na Alƙur'ani mai girma da za a ci gaba ga garanta waɗannan ayoyi har tashin alkiyama, ban yi zaton haka ba. Domin me? Domin ina dubin matsayina ni ban kai haka ba, sai dai ina zaton ko Allah ya nuna ma annabi wani ru'uya ko wani abu makamancin haka nan. To sai dai ba zata abin mamaki, muna cikin halin haka ko jim kaɗan sai mun ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin halin wahayi. Idan wahayi ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ana tsananin sanyi ko, amma saboda ƙarfin wahayi sai annabi ya yi zufa shar har zufan tana diga. Ta ce sai da mun ga annabi ya shiga cikin halin wahayi, ga shi ana sanyi amma muka ga yana gumi yana zufa har zufan yana diga. To lokacin da wahayi ya ƙare, mala'ika Jibrilu ya tafiyansa, tabassama li, sai ni ga annabi ya dibo ni ya yi murmushi, in ji sai da Aisha. Ta ce kuma farkon abin da annabi ya gaya mini sai ce ahmadillah ya Aisha fa inna Allah qad bara'aki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce Aisha ki gode ma Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da ke. Kamin ya karanta mata ayoyin kenan, annabi ya ce ta gode ma Allah. Sai Abubakar ya maza maza sai ce umi ya Aisha ila rasulillah fashkurihi wa hamidihi. Aisha in maza maza tashi tashi zo gaban manzon Allah ki gode mishi ki yaba mishi. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ce Aisha gode ma Allah. Shi kuma Abubakar ya ce tashi maza maza gode ma manzon Allah, ya ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode Allah. Shi annabi baya ganin kowa gaban shi sai dai Allah ɗin, don shi ce ta gode ma Allah. Amma shi Abubakar yana ganin annabi matsayin jagoran shi zuwa ga Allah, wasiɗan shi. Sai ga a'a, ba a tsallake wasiɗa, domin in babu wasiɗa ba a kai ga mausul. Ya ce don haka tashi gode kuma ki yaba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi daidai ko bai daidai ba? Ya yi daidai ko? To shikenan. Da Abubakar yana faɗin haka ko radiyallahu ta'ala anhu, sai da Aisha sai ta ce a a la ahmadu illa Allah tabaraka wa ta'ala, ni fa ba zan gode ma kowa ba sai Allah nan mai girma da ɗaukakan nan da manzon Allah ya ce in gode ma, domin ko ba komi ma bara'ani illallah, ni ba wanda ya kuɓutar da ni sai Allah. Domin kafin wahayin Allah shi zo, dukkan ku zuciyanku tana ce muku wani abu saɓanin haka, da haka Allah dai zan gode ma. Mahaifiyarta sai ta ce, a a Aisha, fahimidi Rasulullah alaihi salatu wassalamu washkurihi, eh tashi dai gode ma manzon Allah, ki yaba ma manzon Allah, in ji mahaifiyarta. Ita ma sai ta ce, yadda dai ni gaya muku ba zan gode ma kowa ba sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala. Makaman ne ba iri ɗaya ba. Abubakar arifi ne, kamilin arifi da ya san dole sai da wasiɗa. Ita kuma Aisha ma'arifanta a lokacin ba ta kai ta Abubakar ba, da haka ita ba ta ganin wasiɗa kamar yadda Abubakar yake ganin wasiɗa. To shikenan sai ga ayoyi guda 16, daga farkonsu ita ce wannan innal lazina ja'u bil ifki, aya ta 11 kenan ko. To daga nan kalisafa har aya 16. To waɗannan ayoyi 16 duk sun sabko akan kuɓutar da sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji daɗin wannan kasafi da an kai ma sayyida Aisha? Ba zai ji daɗi ba, ba zai ji daɗi ba. Amma akwai hikiman da ta sa an kai haka. Wato Allah subhanahu wa ta'ala kullum keɓantattun bayi ne, kama daga manzanni zuwa ga annabawa, zuwa ga manya-manyan waliyai da ake ce ma ƙudubai, har zuwa ga waliyai masu makamai, har zuwa ƙananan waliyai da ba su da makami ko. To Allah na son su, yana ƙamnarsu, kuma yana kishin su da su sa ƙamnar wani abu cikin zuciyansu wanda zai zama kaman kishiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son sayyida Aisha sosai, har ma an tambaye shi a duniya, wa ka fi so ya Rasulallahi? Ya ce sayyida Aisha. A cikin maza ko a cikin mata? Mai tambayin ya ce cikin maza, sai ce Abubakar na fi so. A cikin mata kuma fa? Ya ce sayyida Aisha na fi so. To wannan so da shi kai sayyida Aisha ko, to shine Allah yake son ya rage ma annabi wannan soyayya a cikin zuciyan shi ta zama matsakaiciyan soyayya. Don shi Allah ya ja wannan munafikan suka yi mata ƙazafi, kuma mutane hankalinsu ya ɓace duka suka rudu, suka yi ta maimaita maganan maimakon su zo su ƙaryata, har hakan yasa annabi sallallahu alaihi wasallam soyayyanta ya ragu a cikin zuciyar annabi sallallahu.